Tawfiƙi a cikin abin da za mu gabatar. Wannan nauyi da aka ɗora mun, ina fatan Allah Ubangiji ya bani dacewa da ni da ku wajen sauke shi. Abin da za mu yi magana a kai a gurguje shine abin da ya shafi harkar jana'iza da kuma jinya da kuma mutuwa. Taban wannan maudu'i ne da wani lokacin ba a fiye son sa ba, saboda ɗan adam Allah ya gina shi wato yakrahul maut, baya son mutuwa, baya son labarin mutuwa. An samu wata fatawa da wata baiwa Allah ta bugo mun, take gaya mun cewa ta tunatar da mai gidanta akan wani abu da yake mara kyau a gida. Ta ce, "Mai gida, ya kamata ka ji tsoron Allah saboda mutuwa da take gaban mu." Insha Allah ta'ala a take mai takarda ya rubuta mata, ya ce ni za a rinka yawan maganar mutuwa a gidan nan, har ma nake ce wai zan mutu, saboda shi ba a masa maganar mutuwa, ita ba sani ba. Sai daga baya sai aka ce mata, ai Alhaji ba a masa maganar mutuwa a gida, shi ba a cewa za a mutu, a ji tsoron Allah za a mutu, ba a faɗa masa haka. So mutuwa kam lallai za a mutu, yan uwana. Shi yasa na fara buɗe kasida ta da cewa bismillahir rahmanir rahim, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-janna faqad faz. Aw ta'ala kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Allah ya ce kowace rai sai ta dandana mutuwa, yan uwana. Kowace rai sai ta dandana mutuwa. Tunda Allah ya yi duniya ake mutuwa, kuma ba a daina mutuwa ba. Yau za a mutu, gobe za a mutu, anjima za a mutu, jibi ma za a mutu. Kowane mutum mai mutuwa ne. Law kanat ad-dunya tadumu lil wahid lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da a ce duniya za ta dawwama dan wani mutum guda ɗaya, to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake nan har abada a dawwame. Amma yau ina manzon Allah yake? Ina Abubakar, ina Umar, ina Usman, ina Ali, ina Jabir dan Abdullahi, ina Abu Hurairah, ina annabawa, ina Haruna, ina Musa, ina Dawud, ina Sulaiman, ina Ilyas, ina sauran annabawa suke? Ba sa nan. Sun zama labari, sun tafi wurin da muke jira za mu. To babu wani ɗan adam wallahi face sai ya mutu. Ya rage gare mu mu kimtsi, mu shirya. Allah ya ce za a cika muku ladan ku gaba ɗaya ranar tashi alƙiyama. Wa man zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz. Wanda aka nisantar da shi daga wutar jahannama, aka shigar da shi gidan aljanna, hakika ya rabauta. A wata ayar Allah tabaraka wa ta'ala ce kullu nafsin dha'iqatul maut. Kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna. Allah ce muna jarraba ku da alheri da sharri dan mu gwada ku. Thumma ilaina turja'un, kuma dai ƙarshen lamari dai gare mu za ku koma. So yan uwana, za mu bar duniya, so ya kamata mu yi mata shiri. Yanzu bayanin da za mu yi a nan shine yayin da bawa ya tattara kayansa, ya haɗa shirginsa, ya haɗa jakarsa da kwabbansa, zai tafi, zai fuskanci Ubangiji, me ya kamata a yi masa? Mu a matsayin mu na rayayyu, me ya kamata mu yi wa ɗan uwanmu da ya bar duniya? Ni kuma da ban mutu ba, me ya kamata na shirya don fuskanci Allah Tabaraka wa ta'ala? Manzon Allah ya kasantar mana da duniya, ya nuna mana duniya ba komai bace ba. A cikin hadisi riwaya ingantacciya, annabi ke cewa mali wala duniya, ina ni ina duniya, ina ni ina duniya. Ma ana fi duniya illa karakibin istadalla tahta shajara. Yace yau ni da duniya ai kamar matafiyi ne, ya zo ya zauna a ƙarƙashin bishiya yake shan inuwa. Thumma raha wa tarakaha, sannan daga baya zai tashi tafi. Ba wani matafiyin da zai je daji ya zauna a gindin bishiya ya rashe ya ce ya mai da wannan bishiya shine gidan zamansa. Manzo Allah ce to duniya kamar haka take. Mai hankali, mai tunani, mai basira, mai sani ya kamata, shine yake ɗaukar duniya kamar yadda manzon Allah ya ɗauke ta. Wallahi ka ɗauki duniya kamar wurin zama ne, yanzu yanzu ne za ka